Idan Alhaji ya fita ko ya je jifa ko ya fita ya je wani dan uwa, yana dawowa ya bata, to sai ya ɗauko wayan nan ko ita mai intanet ya duba jiyarsa. Misali, don alhajin Borno ne, idan ka ga GPS a Companion, zaka ga jiyoyi 36, sai ka danna Borno, daga nan sai ta nuna maka hanya ta kai ka inda gidan Borno take. Kawo tsari huɗu a Hajj Companion. Ta farko shine GPS. GPS ɗin nan, duk inda Alhaji yake, ko Madina ko Makka ko Muna ko Mushayir, duk mun sassaka. A gidajenmu na Makka mun sa a GPS, gidajenmu na Madina muka saka, asibitocinmu na Makka da Madina mun sassaka, tent ɗinmu na Muna mun sassaka, tent ɗinmu na Arfa mun sassaka, gurin kiwon lafiyan da za a je a kalli mutane mara lafiya mun saka. Sunana Shehu Abubakar Raji, shugaban ICT na National Hajj Commission of Nigeria ta ƙasa gaba ɗaya.
Alhaji Shehu, kun fito da wata manhaja ta wato Hajj Companion, me ta kunsa ne?
Kawo tsari huɗu a Hajj Companion. Ta farko shine GPS. GPS ɗin nan, duk inda Alhaji yake, ko Madina ko Makka ko Muna ko Mushayir, duk mun sassaka. A gidajenmu na Makka mun sa a GPS, gidajenmu na Madina muka saka, asibitocinmu na Makka da Madina mun sassaka, tent ɗinmu na Muna mun sassaka, tent ɗinmu na Arfa mun sassaka, gurin kiwon lafiyan da za a je a kalli mutane mara lafiya mun saka. Don haka mun ga mun lura a shekarun baya, idan an je Muna ana yawan batawa. To shine muka fidda wannan tsarin, duk wanda ke da ilimin zamani zai iya gano inda tent ɗinsa yake. Tsarin da muka kawo.
Yawa, dama tambayar da zan maka kenan, Alhaji Shehu, kamar idan na fahimce ku, wannan manhaja ta Hajj Companion manhaja ce ta da za ta taimaka wa alhazai hana su ɓacewa, ko kuma idan mutum ya ɓace ya gano inda tantinsu yake, misali a Muna ko kuma a filin Arfa.
Haka ƙwarai kuwa, yadda muka yi abun, kowace jiya tana da nata tent ɗin da field office muka tsara. Idan Alhaji ya fita ko ya je jifa ko ya fita ya je wani dan uwa, yana dawowa ya bata, to sai ya ɗauko wayan nan ko ita mai intanet ya duba jiyarsa. Misali, don alhajin Borno ne, idan ka ga GPS a Companion, zaka ga jiyoyi 36, sai ka danna Borno, daga nan sai ta nuna maka hanya ta kai ka inda gidan Borno take. Sannan kuma Hajj Companion din mun sake ƙara wasu na'urori guda uku. Mun saka call center. Ka san a zamanin yau ba yadda za a zanna ba waya. Call center nan yanzu ina shaida maka, tun daga ka fitan Muna, a yanzu mun samu calls sun fi 20 akan iri-iri, wane ya bata, wane ba lafiya, wane ba a kawo abinci ba da sauransu. Duk muna nan mu a nan Makka muna receiving call, muna gyawa likitoci, muna gyawa ma'aikatan hukuma alhazai, kuma wanda ya kama mu gyawa hukuma alhazai na jiya ba muna yi musu. So alhamdulillahi, jama'a sun gane, ana kira ana taimakawa insha Allah. Sannan ta uku, abun da muka yi a Hajj Companion, mun yi sa complaint system inda Alhaji zai iya bayyana bayanansa ko rashin gamsuwa ko gamsuwa da abun da ake ciki a can. Misali, Alhaji zai iya ce, kai, abincin da aka kawo da dare bai gamsu ba, to zai iya shiga Hajj Companion, akwai complaint form, ya cika ya gaya mana, za mu kalla. Sannan mun sake mun kawo Hajj Guide, yadda Alhaji sabbin zuwa wanda ba su san kan aikin haji ba za su iya shiga Hajj Guide su ga yadda ake niyya, yadda ake ɗauka harami, yadda ake komai da komai daga aikin haji daga farko har ƙarshe. To tsarin da muka kawo kenan bana. A ina tabbatar maka shekara mai zuwa kuma insha Allah za mu ƙara wasu tsarurruka mai kyau kyau wanda zai iya taimakawa alhajin Najeriya insha Allah.
Alhaji Shehu, wannan Hajj Companion ta manhaja kenan da kuka fito da ita, a bana ne kuka fito da ita ko dama hukumar alhazan Najeriya tana da ita?
A ba taɓa fidda ita, bana ne muka fidda Hajj Companion. Nasarar da muka samu gaskiya, ina miƙa godiya ga shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wato Malam Jalal Arabi. Tun daga aka maka masa wannan, shugaba Tinubu da ya ba shi wannan mukamin, da ya zo, ran da ya shigo ya gaya mana abu ɗaya, shaida mana abu ɗaya, ce shi ya zo ne ya yi gera, kuma yana miƙa slogan guda uku, shine akwai trust, akwai sacrifice, akwai yin Allah.
Kuma ya ce duk abun da zai sa a yi nasara a wannan aikin da zai taimaka wa alhazan Najeriya, zai taimaka. To ganin wannan ne shine muka taho da tsari-tsari na zamani wadda ba a taɓa yi ba, don yadda za a yi a taimaka wa al'umma da jama'a su gani, kuma a kawo transparency a harkar tafiyan aikin hajji. Shine muka taho da wayannan tsarin. So muna miƙa godiya da gare shi da yadda za mu iya, kuma mun yi, ya fi ya ba mu kuɗi a yi, an yi, kuma komai ya kyau. Muna miƙa godiya. Insha Allahu shekaru masu zuwa kuma za a kawo sabbin tsari da tsarurruka iri-iri wanda alhazan Najeriya za su rinka yabawa su ji daɗi, insha Allah.
Waɗanne wayoyi ne za a iya amfani da ita wannan manhaja a kansu?
To yanzu dai da shike kaga sabon tsari ne, komai kuma na kwamfuta tana ɗaukan lokaci. Yanzu tsarin da muka ɗauko sati 6 7 da suka wuce muka soma applying tsakanin Play Store da kuma iOS na Apple. Play Store masu using Android phone, sannan iOS masu using Apple. To a yau ina tabbatar maka har yanzu duka ba su yi approving ba. Kuma muna da application mun tura, gobe a ce a kawo wannan takardan, jibi a kawo wannan takardan. Ko shekaran jiya mun sake turo takarda. Suka ce dole ne tunda abun gwamnati ne sai mun samu approval daga babban jiya ƙasa kamun na a ba mu. Amma mun bayyana wa shugabannin mu nan, mun tura, muna fata kamun aiki hajji ya ƙare insha Allah zai hau. Amma dabaran da muka yi, kamar masu amfani da Huawei, ita Huawei Store ta amince, yanzu yana nan akan Huawei Store. Hajj Companion Nigeria, idan mutum ya shiga zai downloading. Dabarar da muka yi, tunda ba kowa ba ne yake using Huawei, akwai yan iPhone, akwai yan Android, misali kamar Samsung da sauran wayoyi. To sai muka yi shi a web browser, abun gizo. Kaga abun gizo kowace waya tana da shi. To yanzu a browser din mun yi mun tura, to daga nan ana iya kallon Hajj Companion insha Allah.
Wato ko masu iPhone ɗin da ba su da manhaja ta, wato da ba ku kai kun samu da manhaja ba akan App Store, in suka bi ta browser ɗin za su iya shiga.
Insha Allah duk wannan wanda yake da kowace irin waya, da Android ɗin da iPhone ɗin da kowace irin waya da Tecno da kowanne, idan kai zai yi da browser insha Allah.
To shugaban sashen harkar fasahar zamani na hukumar alhazan Najeriya, wani zai ce kun yi tuya kun manta da albasa a cikin wannan siga, kamar yaya za a yi da mutanen da suke su ba su iya harkar fasahar zamani ba misali?
A to ai wannan abun da ake ciki dama tun kamun a fita mun yada da shugabannin jihohi, mun yada kuma ma'aikatanmu na commission, muka ce to ga tsarin da muka kawo, ko a stakeholders da muka yi da ulama da komai da komai, mun shaida musu to wannan ga mafita bana fa, duk wanda yake da ilimin zamani ba zai hana ya taimakawa ba. Sai a ce a nuna Alhaji kaza kaza kaza. Ko a Muna da Arfan nan muna da yan aikin mu da uniform ɗinsu da komai da komai, suna nan a tsaye a cikin ranar nan, duk damuwan da Alhaji ke da shi za su iya taimakawa insha Allah. Wannan duk mun ɗauki mataki a kai.
Alhaji Shehu Abubakar Raji, shugaban sashen harkar fasahar zamani a hukumar alhazan Najeriya, DW Hausa tana maka godiya.
To muna
DW Hausa, Hausa, Hausa.